Bai wuce shekara guda ba da aka samu wasu ɓangarorin musulmi suka haɗa kansu suka zargi Dr. Abdul Jabbar da ɓatanci zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai gashi kuma yanzu sun dawo suna zargin junansu da zagin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da munana masa ladabi. A yadda aka samu da dama suka zargi Dr. Idris Abdulaziz da cewa kalaman da ya yi na nuna cewa ko manzon rahama ma bai buƙatar neman taimakonsa, da dama an fassara shi a matsayin su'ul adab. Sai kuma ɓangaren Tijjaniya, inda nan ma aka samu ɗaya daga cikin malamansu ya fito ya fassara wata kalma ta Ubaidu akan manzon Allah, sai ya ce mishi ɗan ƙaramin bawan Allah. Nan ma aka samu mutane suka taso suka ce lallai ya zagi manzon Allah. Kenan ya zuwa yanzu ba Malam Abdul Jabbar ba, har Dr. Idris Abdul Aziz, har dai Malam Nasiru Ado Musa Tafawa Balewa, duka an zarge su da cin mutunci ko zagin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana so a ce kenan waɗannan mutanen dukansu sun cancanci kisa. To wannan bai ƙare ba, kwatsam sai aka kamo Malam Baffa Hotoro, aka ce ya bada haƙuri zuwa ga Sheikh Tahir Uthman Bauchi sakamakon zaginsa da ya yi, ya fito ya bada haƙuri. Kwatsam sai gashi an kama Malam Abul Fatahi, shi ma aka ce ya fito ya bada haƙuri dangane da maganar da ya yi akan Malam Albani da Malam Ja'afar, yadda ya nuna cewa ai Boko Haram wato sun ƙarfafa da maganar da suka yi, kamar maganansu ya ƙarfafa Boko Haram da ta'addanci a Najeriya, yadda shi ma ya fito ya ba da haƙuri. To tambaya a nan, wannan yanzu an maida ita ƙa'ida kenan? Yanzu misali shi ma Malam Adam da na ji ya fito ya yi maganganu a kan Sheikh Ibrahim Inyas, ya kira shi da cewa
Inyas ɗin banza, Inyas ɗin wofi, Inyas jaki, alade daƙiƙi.
Shi ma za a hukunta shi kenan? Banda wannan, malamin nan da yake Kaduna, wadda shi ma kwanakin baya ya fito ya yi magana a kan Shi'a, har ma ya haɗa da ainihin ministan ilimi, yake cewa
To in mutum ya samu wannan, ya gama cin nasara. Amma in aka jarrabe ka da masu shawara mugaye, ga munafukai, ga maridaddu gaba ɗaya, wanda ba ruwansu ma da addini su kwata-kwata. To tunda akwai ɗan shi'a ciki, ɗan shi'a ina addini gare shi? Kuma shine minista har sau biyu. Haka yana ta naɗa mutanen shi, yana ta naɗa mutanen shi. Ya zo ilimi ya yi shiru, ba za a yi nasara ba. Sun kwashe yaran su na su sun kai su Iran suna karatu. Shi yana minista tsinen nan. Ko ku ji tsoro, ba abin da za a yi. In ma daga nan in mutu ma wana mai.
Shi ma za a kira shi a hukunta shi kenan, ko kuma a'a, hukuncin wasu ne daban ake musu, wasu kuma ba a musu? Idan har wasu ne za a yi musu, wasu ba za a musu ba, zalunci kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.